Ya kai wani matsayi ko a gidansu ne, babba a gida. In ka ga babba a gidan kuma yana karya, girman shi sai ya zube. Ko ba haka bane? A ce wani dai yanzu kamar Alhaji Bakun ne yanzu, yadda yake babba a gida, a ce Alhaji Baku yana karya, da Allah girman zai karu ne ko zai ragu? Kuma sannan a ce kuma yana magana biyu, akwai daraja? In ya faɗa ya faɗa, in bai faɗa ba bai faɗa ba. Shi girman babba kenan kawai. A same ka inda kake nan kake kawai. Shi yasa duk babban mutum in zai faɗi magana ya tsaya ya auna. Shi yasa Shehu Tijjani ya gaya mana, kullu ma sami'tumuhu minni fa wazinuhu bi mizani shar'i. Duk abin da kuka ji na faɗa, to ku auna shi da Qur'ani da hadisi. In ya dace kun fahimta, ku yi aiki da shi. Amma in bai dace ba, ba ku fahimta ba, Shehu Tijjani ya ce ku bari, saboda hankalinku za ku yi wasa da hankalinku ne. Da saboda haka yan uwa, mun yi wannan shimfiɗa saboda a san wanda za mu yi magana a kan shi. Duk duniya in ka cire annabi da annabawa, duk duniya in ka cire Abubakar da sahabbai da sauran sahabbai, duk duniya idan ka cire tabi'ai, duk duniya in ka cire tabi'u tabi'ina, to ba mai girman Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shine kambin waliyai, shine sarkin waliyai, shine kuma adon waliyai. Idan ka ji ka ji, in baka ji ba ma ka ji, in ka yadda ka yadda, in baka yadda ba to ka ji, ba wai ka yadda ba. Domin Allah bai shawara, Allah bai shawara. Kaga abu biyu Allah bai yi: Allah bai shawara, Allah bai tunani, balle ya tsara lamarin da zai yi. Don ba halitta ba ne. Ai mu ne in za mu yi sai an shawara. Yanzu kaga zaman mun nan, kowa ya zo zai ce yau ana maulidi, amma kai ma ka tabbata kan a yi sai da aka zauna aka yi shawara, sai da aka zauna aka tsara. Ba yi wannan ba? To Allah ya ce zai irin wannan, Allah ba ya zama irin mu ba kenan? Ai a zauna, kawo magananka, in kawo nawa, wa za a kira? Malam wani. Kamar misali, Shehu Abubakar ya saba gaya ma wani, ya saba gaya ma wani, wani ya manta, amma in yayan suka zauna wani zai tuna, sai ce ai wani ma fa, wani zai tuna, wani ma fa, wani zai tuna, sai wani ya tuna ce to wa ma zai mana zama? Malam wani, har a kawo inda wanda Allah ya zaba shine hankalin ku zai yi daidai. Amma duk wanda Allah bai zaba ba, dole ku saba, komin son ku da shi. Wallahi in Allah bai daga ka ba, komin son ka da mutum ka ce za ka daga shi, wahalan banza za ka yi. Amma Allah ya daga shi, komin kinka da shi ka ce sai ka sauke kaza, wahalan banza za ka yi. Kana kallo, kana zaune, kana kishi, kuma sai a wuce ana girmama shi. Ba ka da yadda za ka yi, domin Allah bai shawara. Fa'alun lima yuridu, ya fa'alu fil mahluqi ma yasha'u. Abin da ya gada. To Allah ya riga ya shirya haka, ya mai da Shehu Tijjani shine shugaban waliyai min ladun Adama ila waqtin nafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuntu nabiyyan wa mursalan wa arifan bi nubuwati wa bi risalati. Ni na zamo annabi manzo, na kuma sani, na san ni annabi ne, ni manzo ne. Wa Adamu bainal ma'i wad din. Adamu tun yana tsakanin ruwa da ƙasa, tun ma ba a yi shi ba, ga dai ruwan ga ƙasa. Sai ce kai, tun ma ba ma halicci ruwan ba, ba halicci ƙasan ba, ba halicci ƙasan bakwai ba, ba halicci saman bakwai ba, ba sama ta ɗaya ba, al'arashi ba, kursiyu, kai ba abin da ake cewa akwai, babu, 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 babu. Annabi ya ce nake manzo, nake annabi, na kuma sani. Annabi na faɗin wannan, ka san annabtaka da walitaka, annabtaka da walitaka akwai wani wuri da sukan zama ɗa da jika.